Assalamu alaikum warahmatullah. Ta rikice tsakanin 'yan société civile da 'yan demokratiya masu parti politique. Washe garin taron Assise Nationale, babban taro na Niger, da muka gani bayani ya hito ya ce an rushe parti politique duka na Niger. Sai muka gani 'yan siyasa masu parti politique sun hito suna so su ma a yi mutuwan kasko da su da 'yan société civile. Suna zagin société civile, suna ce musu ai su ma 'yan siyasa ne, kawai sun canza riga ne, su ma 'yan siyasa ne, kawai sun ɗauki sunan société civile ne. Ni ra'ayina a cikin wani abu, da société civile da 'yan demokrasiya, 'yan parti politique, dukansu munafukan ƙasa ne, dukansu da su aka haɗa baki aka zalunci ƙasa, dukansu da su aka haɗa baki aka cuci ƙasa. Babu wani société civile, babu wani parti politique a cikin Niger wanda a 100% daga Niger ne ake finansan shi. Dukansu mutane ne wanda sun je an tallafa musu daga ƙasashen Turai, daga ƙasashen Larabawa, daga wani abu. Dukansu, ko société civile ko 'yan siyasa, 'yan parti politique, mutane ne wanda ba su servir kin komi, ba su yin wani aikin abu sai aikin aljihunansu, abun da take gyara su. Yau 'yan siyasa da suka hito suna zagin 'yan société civile, sababin da cewa ne yanzu an rushe parti politique har zuwa kusan shekara 5 insha Allah kenan, kamar mai shago ne yana kasuwancin shi aka zo aka rihe mishi. 'Yan siyasan mu da siyasa sai suke cin abinci, ita ce suka mai da kasuwancin su, ita ce suka mai da sana'ansu. Yanzu an zo an tsaida musu ita, sun rikice, sun zo sai hauka suke. 'Yan société civile su ma haka. Yanzu cikinsu akwai wanda suna tare da CNSP, ko in ce suna nuna da cewa suna tare da CNSP kawai don cewa CNSP tana cuɗawa da su, CNSP idan ana wasu manyan taro ana kiransu a zo a yi da su. Sannan kuma wanda CNSP bata cuɗawa da su, su ma sun je sun haɗa baki da 'yan siyasa suna cewa ai su société civile ne, su wane ne. Dukansu su biyu nan, 'yan société civile da 'yan parti politique, wai sai su zo su riƙa cewa muna magana ne da suna 'yan Niger. 'Yan Niger kinwa kuke magana da su? Shekaru da muka yi kuna ɗaukan makamai, kuna ɗaukan wuri ana zaɓe, kuna ɗaukan abubuwa da yawa na ƙasa. Kun taɓa tunanin 'yan Niger? Sai ta ɓace ma ɗan siyasa, sai ta ɓace ma ɗan société civile, wai zai zo ya riƙa cewa shi yana so 'yan Niger su taimaka mishi, su kama mishi, yana magana ne da sunan ɗan Niger, yana hiddo aikin ɗan Niger na duka munafunci ne, mun sani. 'Yan ƙasa yanzu wannan yaudaran ya kamata gaskiya kam mu tashi mu gane da cewa mun gaji. Akwai wa cikin wani lattijo har ya hito wai yana cewa in an yi dissoudre kin parti politique, me zai hana wai a yi dissoudre kin sojawa? Mutum cikin hankalin shi a cikin ƙasa ya ce a yi dissoudre kin sojawa, wai a rushe su ma sojawa. Wani irin rashin hankali ne ga mutum wanda yana ganin kanshi shi mai ilimi ne. Kenan ina amfanin ilimin? A ilmance, a hankalce, babu ƙasa duk ɓacewanta sojinta dole sai yana nan, sojinta dole sai yana tafiya da ita. Soji shine ƙasa, ko ana siyasa ko ba siyasa. Shekara boy ba 35 ba kawai, tun Diori Hamani har yau, 'yan siyasa me kuka ɓarkata mana a ƙasa? Niger take da ruwa, Niger take da iska, Niger take da rana, Niger take da uranium, Niger take da charbon, amma har yanzu bamu da isasshen électricité. Wai ba a Niger kawai ba, har ma a capital da manyan ville. Muna da petrol, yau shekara kusan 14 da ake hiddo petrol kin Niger. Wata tsiya 'yan siyasa da 'yan société civile suka yi ma 'yan ƙasa na harkan petrol? Niger ƙasa ce an san da cewa duka shekara da shekaru muna da zinariya, kai har akwai inda akwai diamond. Wani amfani kuka kawo ma mutane, ku 'yan siyasa ko ku 'yan société civile, na bunƙasa da arzikin nan? Niger ƙasa ce wanda girma gare ta na wurin harakan noma da kiwo. Muna da ruwa, amma ku 'yan siyasa da ku 'yan société civile kullum kuke yaudaran 'yan ƙasa, kuke so mu sa a kanmu mu yarda da cewa ƙasarmu ban mu iya noma wasu abubuwa da yawa, ƙasarmu ana wahalan ruwa, ƙasarmu dole sai mun dogara da wasu. Sojawan Niger har yau, sojawan Niger har yau ina ƙara faɗi, su suka tsare Niger. Wai ba wannan CNSP ba, duk ɓacewan ƙasa sojawan Niger su suka tseda ta. Sojawan nan yau ku 'yan société civile da ku 'yan siyasa, wanda ku 'yan siyasa yau da 'yan société civile kuna hulɗanku, kuna shiga da hitanku kamar yadda kuka ga dama a cikin ƙasa, ba don sojawa sun kare ƙasan nan ba, da yau ba inda za ku tai. A hurgice kuke, ko ku ɗauki kayanku ku tai wasu ƙasa, kuna zuwa ONU kuna so a yi muku carte de réfugié. Idan ba sojawa ba, idan ba sojawa ba, yau Niger babu ita.
Ba wai CNSP ba kawai, ba General Tchiani ba ko General Modi ko General Tumba ko su Colonel Ibro ko su Salo Barmu, a'a. Sojawan Niger an ciyar ma da manyan su da wasu ƙananan gradiyan su, wanda yanzu da kuke kallon wannan bidiyon suna can cikin daji suna ba da rayuwansu, sun bar uwayensu, sun bar ƙannensu, sun bar matansu don su kare ƙasa. 'Yan siyasa, abin da ake da ku da société civile kin duka, munafincin ya isa, ya isa. Ku bar ƙasanmu ta kama ta ci gaba, ku bar ƙasanmu ta gyaru. Da muke cewa sai Tchiani, wai ba don kawai mun zo muna son Tchiani don yayi wani abu, no. Mun ce sai Tchiani tunda mun ga CNSP insha Allahu su za su kama a tai. Ba mu ce komai ba da suke 100% zai sai su sojawa ne, sojawa ba 'yan siyasa ba ne. Kenan dole sai an tayi da lokaci a gyara komai da komai a tayi. 'Yan Niger, mu tashi mu gane, mu farka. Akwai munafikin ƙasa wanda suna nan suna neman ƙasar mu ta faɗi kawai don 'yan su, don abin da suke samu ya ɓace. Su ne yanzu 'yan siyasar mu da yawancin 'yan société civile. Wasunsu suna ciki ana yi da su don aljihunsu suna samun abin da suke so. Daga ya cire sai ku ga sun koma su ma suna sukan ƙasa. To kan mu bari a yaudare mu, 'yan Niger, mu farka. Allah ya samu dace.